Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Ina sauraron ki.
Kamis, a duk lokacin da lamari ya yi tsamari a tsakanina da kai, na san kana min uzuri. Haka duk girman laifin da na aikata maka, kana tanƙwara zuciyarka don samun sukuni, haƙuri da ni. A tsawon shekara 10 da na yi rayuwata da kai, ba zan ce ga rana ɗaya da ka hantare ni a bisa son ranka ba, sai don ƙoƙarin daidaita min sahu a bisa kuskure na. Hakika na shiga wani tsananin tsoro. Na hango tarwatsewar rayuwata a bisa kalamanka na yanzu. Da alamu matsalolina sun gajiye da sassauƙar zuciyarka. Amma don Allah ina roƙon wata alfarma a wurinka. Kar ka wofantar da rayuwata, Kamis. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Ba wannan ne amsar tambayar da na miki ba. Ki tafi kai tsaye ki min bayanin abin da nake so in ji.
A duk zamana da kai, ba ni da wata fafutuka sai don ganin mun gina rayuwarmu mai inganci. Bayan gwagwarmaya da muka yi kafin mallakar juna. To amma tsawon lokaci Jidda ta kawo min cikas a cikin ƙudurina. Tana buƙatar shigowa inuwarmu don ita ma ta amfana da soyayyar da kake nuna mini. Ma'ana dai, ita ma tana so ta zama matarka ko ta halin ƙaƙa. Jidda ƙawata ce, na san shu'umancinta a dukkan abin da ta sa a gaba. Gashi ta faɗa min ƙudurinta baki da baki, don haka hankalina ya yi tsananin tashi. Dukkan ƙoƙarina wajen ba ta haƙuri akan wannan maganar, amma ta ƙi haƙura. Amma dai ka san ba zan iya zama da ita a matsayin kishiya ba, kuma zama na aure. Da ƙyar na roƙi Jidda har ta amince da zan ba ta wasu kuɗaɗe akan wannan maganar, wanda suka lamushe 'yan kunne na da sarƙoƙina na gwal, wanda ne maka ƙaryar suna gurin Anti Saudat. Maganar gaskiya, Jidda ce ta raba ni da su ta hanyar barazana, har ta karɓi waɗansu kuɗaɗe da dama a hannuna. Ciki har da wanda ka gani jiya ta aiko ƙaninta ya karɓa a restaurant. Amma duk da wannan kuɗin da ta karɓa a wajena, shi ne yanzu take gaya min wai sai na bata miliyan 10. Ko ta aiwatar da ƙudurinta ta hanyar bin bokaye don ta raba ni da kai.
Lalle yau na sake tabbatar da cewar baki da hankali. Kin samu taɓin hankali. Baki cikin hayyacinki. Kuma Jidda ta taka muhimmiyar rawa wajen ƙarasa haukata ki. Amma wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanta. Da wannan kuɗin da ta ci ba za ta tafi a banza ba.
Dakata, ina za ka je? Ko ka manta ba ta garin nan?
Na sani, amma ai bata bar duniyar nan ba ko? To duk inda ta yi za a nemo ta.
A'a Kamis, Jidda ta wuce duk inda kake tunani. Ka dakata kawai mu yi tunani.
Ai baki da wannan tunanin da zan zauna in ɓata lokaci na mi wannan tunanin da ke. Ban da shi. Don haka ki banni in je in aiwatar da abin da na yi niyya. Kawai.
Ni dai na rikice ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye? Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta bashi har ya ci? Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya.
Mai gida, an samu matsala wallahi. Mun biyo ta amma na ga wani mutum ya tsaya ta yi wajensa da mota. Kuma ka san ka yi gargaɗe mu karmi kisa a gaban wani. To, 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 to.
Hello? Na Ustaz ya. Eh wallahi na zo gurin. Na'am, to ya za a yi kenan? A'a, to kuma kai gani a gurin kuma? To shikenan, to ba damuwa. Ba damuwa, ba damuwa. Ba damuwa. To shikenan, ba da sai na ganka. Aha. Okay, to shikenan.
Baby, ya sunanki?
Sunana Safina.
Safina? Bata kika yi?
Malam, ya haɗe ka da wannan yarinya?
Kamar ya fa?
Ai ka san duniya yanzu ba amana saboda tsaro. Ke kin san wannan?
Babana ne.
Lala sorry uga, ka san mutane yanzu ba gaskiya. Sace-sacen yara yayi yawa, shi yasa muke ankarewa yi.
A ba komai.
Amma da Allah ka yi haƙuri.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Uwa ke rainan ɗan da ta haifa,
Safina kika ce sunanki ko?
ta ba shi har ya ci.
A nan layin kike?
Uwa ke baiwa ɗanta duka kariya, uwa ta ƙurewa juriya, da Allah ajabi cikin wanga rayuwa.
Ko dai bata kika yi? Safina, ki min magana mana, ba cutar da ke zan yi ba. Idan bata kika yi, kin ga zan je in gaya hukuma a zuwa ɗauke ki sai a nemo inda iyayenki suke.
Ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye.
Kin gane sai a mai da ke gida wajen mamanki ko? Safina, to ki zauna a nan kin ji? Kar ki tafi ko ina. Zan kira hukuma 'yan sanda su zo su ɗauke ki, kin ga sai su nemo inda gidanku yake sai su mai da ke. Kin ji ko? Ki zauna ki ci gaba da cin abincin ki, kar fa ki tashi. Kin ji ko? Safna, amma me yasa da wancan mutumin ya tambaye ki kika ce ni babanki ne? Ya salam, ta ki magana. Bari dan je in gaya hukuma kawai.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Kin ga malama, ba fa lallai ba dole da zaki zo ki sani a gaba kina tagumi. Zaman gidan nan bai zame miki dole ba. Ba lallai ba dole ki haɗa ina ki ina ki koma gidan mijinki har in ba kya son ƙwatan miki ƴanci.
Kiga Anty Saude, ni ba komai ne yake damuna ba fa. Ina tunanin yadda Kamis ya yi watsi da yarda ta ne.
Ƙarya kike Fatima, na fi son ki sarai, hankalinki ne kawai ya koma kan mijinki shine kike wannan tagumi.
Anty, so fa ba ƙarya ba ne.
Haka ma butulci ba ƙarya ba ne. Kin ga malama, ko ki tashi ki shiga ɗaki ki bar ni in ƙwatar miki ƴanci ko kuma ki haɗa ina ki ina ki tafi mijinki ba tare da kin ɓata min lokaci.
Anti, kina ji na ina ta miki sallama? Ai ko mene miki bai kamata ki amsa sallama ta ba. Domin ko ba komai sallama cikon addinin musulunci ce.
A'a ba, ai ban sani ba, amma yanzu da yake ɗan masana ya zo sai ya sanar da ni.
Su ba nake antina.
Can dai ka je ka nemi antinka, ni ban da wani haɗi da kai. Kuma da na gaya maka kar na ƙara ganin ƙafarka a gidan nan, shine ka shigo?
Anti, ai dalili ta yanzu ma, amma yaushe rabona da ki ganni a gidanki ba don kin kira ni ba.
Ni na kirawo ka?
Tabbas ke kika kira ni. Domin tun da kika kirawo Zara, tabbas dole wata ya biyo sawu. Fatima tana hannunki. Ya zama dole in biyo sahunta domin kin raba ni da rabin jikina.
To ka tashi ka fice min daga gida yanzu yanzu.
Ok, shi ya fi komai sauƙi. Amma ki kira min matata, ki kuma damƙa min ita a hannuna. Ki ga idan zan sake minti ɗaya a gidanki.
Idan kuma na ƙi baka ita fa?
Babu inda za ni. Ina nan daram.
Wato na baka ita ka je ka kashe ta kenan kake nufi ko?
Anti, ke ma shaida ce akan zan iya kashe Fatima ko ba zan iya ba. Saɓani ne ya faru tsakanina da Fatima kamar na sauran ma'aurata. Da haka ne ina ganin abu mai muhimmanci shine kawai ki fito da ita, ki damƙa min ita a hannuna, kawai mu fice mu tafi.
Ƙarya kake Kamis, ka ce shi kaɗai ne wurina. Domin kuwa ni matsayin uwa nake a wajen Fatima, don haka ba zan zuba idanu ina kallon ka kana cutar da ita ba. Domin ka daɗe kana cutar da ita, duk da halaccin da ta maka a rayuwa, don haka wannan shine ƙarshen zaluncin naka a gunta.
Anti Saude, lallaɓa ki fa nake yi a matsayinki na babba. Kada hakan ya baki ƙofar ci min mutunci ko ci min zarafi, saboda na zo ɗaukan matata.
Don Allah don Annabi ka daina lallaɓa ni Kamis, kuma Fatima na gaya maka ba za ta koma ba, in ka isa ka ɗau takardar saki ka bata.
Anti, ki sani wannan fa ba hurumin ki ba ne. Saboda na zo ɗaukan matata, dan ba ke kika aura min ita ba. Kawai ki bani Fatima, kawai mu fice mu tafi. Wannan shine kawai. Fatima! Fatima!
Ka ga malam, ba za ta fito ba, in ka isa ka shiga ciki ka janyo ta, tukunna daga nan sai in san wuyanka ya isa yanka. Kin fito kenan kamar yadda ya baki umarni. Shi yasa tun farko sai da na gaya miki, ki haɗa kayanki ki koma gidan mijinki ki ƙarfi. Amma yanzu gashi kin fito saboda ya kira ki, saboda kin maida ni shashasha.
Ba a raba su jini da hanta, mai son sufar kaya.
Dan Allah kar wannan abin da na yi ya sa ki tsane ni. Na yi in danna zuciyata amma abin ya ci tura, don Allah ki yi haƙuri.
Kin ga Fatima, kar ki damu, na san yacce raɗaɗin so yake. Ba komai, ta iya yiwuwa irin abubuwan da kika wa mahaifinmu ne yasa hakan yake bibiyar rayuwarki. Dan haka ta wuce kawai. Kaga Kamis, ba zan ɓata lokaci wajen yi maka magiya ko baka shawara akan ka yi wa Fatima adalci ba. Tunatarwa ɗaya zan maka akan ka sani Allah baya bacci kuma baya barin wanda ya zalunci wani.
Shikenan anti. Na gode da tunatarwar ki a gare ni.
Anti, don Allah don Annabi ki yi haƙuri, kar ki fushi da ni.
Ba komai Fatima, ki je Allah kiyaye. Allah ya tsare gaba.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi.
Yau ni Saudatu na ga ƙudurar Ubangiji. Anya yaron nan ba asiri yawa yarinyar nan ba.
Ta ba shi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya, da Allah ajabi cikin wanga rayuwa, Ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye,
Fatima da Kamis ga kuma Jidda. Wasan yanzu ya fara. Za mu ga wane ne winner, waye kuma loser a kaftani da ku.
Fatima, ya kamata ki bar kukan nan haka. Kin san zubar hawayenki yana cutar da zuciyata. Dan Allah ki haƙuri Fatima. Kin san ina son ki. Ina son ganin farin cikinki. Kuma ma idan kika duba duk matsalolin da suke faruwa dalilan ana samun matsala ne daga gare ki. To wai me zai hana mu zauna ni da ke mu daidaita tsakaninmu, mu gyara rayuwarmu yadda rayuwarmu za ta yi armashi Fatima, mu zauna mu ci rayuwar soyayya.
Kaga malam, dan Allah ne ka rabu da ni. Ka bar ni da abin da yake damuna. Na yadda cewa kaddara ta ce ta zo a haka, nake bauta wa soyayyarka. Don haka zan ci gaba da bauta wa soyayyanka har zuwa ranar da zai kashe ni in huta, kuma kai ma ka huta.
Fatima, wallahi da kin san yadda kike jefa rayuwata cikin damuwa. Idan kina cewa wai ki mutu, wai ki huta, da ba ki sake sha'awar furta irin wannan magana. Dan Allah ki daina. Yanzu ni da ke Fatima, wani sauran hutu ne zai rage mana a yayin da aka ce guda ɗayanmu baya cikin duniyar nan? Ni kina tunanin zan iya rayuwa da wata macen ce wadda ba ke ba? Hakika Fatima, kin jahilci soyayyata. Amma da Allah zai ba mu iko ya sa mu ci galaba a kan sheɗan ɗin da yake jefa wa'innan matsalolin a tsakaninmu. Wallahi Fatima, da kin yi mamakin ƙauna da soyayya da nake miki. Amma ba komai. Kullum roƙona da addu'ata shine Allah ya ba mu damar cimma wannan sheɗan ɗin. Kuma insha Allah lokacin zai zo nan ba da jimawa ba. Na san matsalar ki Khalifa ne, kuma na mai ɗauke shi na mai da shi gidan mama. Don haka ya je can ya rayuwa a can, wannan zai ba mu damar cimma farin cikin soyayyar mu. Timatawa, na riga na san ki, damuwarki ba ta da dogon zango a kaina da kuma fushinki. Don haka ki huta kawai madam ɗina.
ɗan waye. Wurin ga nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi, tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata. Haƙƙi abin gudu wasu muke tabi, kawai a duniya su kai gaci. Ɗan waye.
John, wannan yarinya ita ce sabo.
Kai, boss Sabuna, ajiyarka ta wajen murja?
Yes, exactly.
Boss, ka ce kifi ne ya kawo kanshi cikin koma da kansa.
Da abinka ko a tarihi ka taɓa jin inda kifi ya kawo kansa cikin koman masunci?
Boss, wannan ai tarihi ne. Tarihi kuma ai ba wani abun ka zo ka gani ba ne. Kai ma sai ka dasa naka tarihin don ka bar wa 'yan baya.
Ba kowane mai sa'a ne yake samun tarihi mafari a kansa. Sabida haka wannan kifin ya fi kama da wanda za a ɗora wa tarkon ɓera. Don haka John, ka bari mu tsallake wannan tarkon.
Safuna baby, ya aka yi ne? Na san ai ba za ki magana ba, domin makirci a cikin jinin jikin keke. Yanzu ina mamanki take?
Ta ce a gaishe ka.
Na san wannan. Inda nake, inda take nake tambaye ki.
Ni ma ban sani.
Ba fa za ta ce komai ba, komai rintsi. Wato, na faɗa maka tarko ne. Eh, ki je ki ce ina gaishe ta. Kuma hello.
Baka da wata dama da ta wuce wannan, don haka kada ka bari ta wuce ka.
Murjanatu kenan. Da alamu kin manta waye Maitama, amma bari na tuna miki.
No, kada ka ɓata bakinka wajen gaya min abin da na sani. In dai zan manta da kai, to hannu zai manta hanyar baki.
To amma me yasa kike so ki ɗana min tarko bayan kin san cewa kuma dole zan tsallake? Na san ki sarai, shi yasa ban miki shirin wasa ba. Kuma matuƙar baki ajiye makaman yaƙin ki ba, hakan yana nufin ba kya cikin waɗanda za su gani a matsayin honorable. Ƙarya kike Murja, wallahi na fi ƙarfinki, na kuma fi ƙarfin duk wani tuggu da yake cikin ƙwaƙwalwarki. Shine your eyes. Don haka ki jira farmaki na na gaba, za ki tabbatar da Maitama kike takun saƙa.
Ai ta riga ta zuba ai.
Lalle ya kamata Murjanatu ta san da wa take tare. Idan ban yi wasa ba, za ta zame mana tsaiko a cikin rayuwata. Za ta zame mana tsaiko a cikin rayuwata. John,
Eh boss.
lalle ina so a kashe su, amma ba na so a kashe su a gaban mutane. Ba na son duk wani abu da zai zama barazana.
Ai dai wannan ne boss, an riga an shafe batunsu, an ƙare. Tsaya in ɗan zaga nan boss.
Wai kai, ina so in tambaye ka, me yasa ma ka dawo da mu nan gidan ne?
Ustaz ne ya bani shawara kan cewar wannan matsalar da take damunki, babu mamaki a wancan gidan iskokan suke. In jaraba canja gida in gani, in Allah ya so ya yarda za a iya samun sauƙi. So wannan dalilin ya sa na ga wannan gidan babu kowa a cikinsa, dama a ajiye yake. Kawai na ce to bari mu dawo mu zauna na ɗan wani lokaci mu gani ko Allah zai sa a samu sauƙi.
Kuma wai sai ka ɗauki maganarsa. To ni ba abin da yake damuna da nan ɗin da can ɗin duk ɗaya suke a wurina.
Na dai ji, mu dai zauna ɗin zuwa wani lokacin, ko ma dai menene ni zan gani da kaina insha Allah.
Ai ina ganin yanzu daidai lokacin da ake mayan fim ɗinki yayi. Ya kamata ki kunna mana in kalla ai.
Jidda ce.
Jidda kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Ɗauka ki sa ta amsa kuwa kuma ki danna rikodin mu ji me za ta faɗa.
Gaskiya kina da sa'a ƙawata, na zo har gida domin rusa ki, amma sai na tarar ba kya nan. Shi kuma Kabis na rasa nambar shi a wayata, kin ga kenan haka na nufin kina da sauran lokaci kafin tarwatsewar rayuwarki. Amma fa ki sani tun da na riga na dawo gari to kar ki saki jiki, a koyaushe farmaki na iya faɗawa kanki. Na ga saƙon ku ke da mijinki wai ni Jidda ana yawan nema na da jami'an tsaro za a kama ni. To ki faɗa wa Kamis da ya san alkhairin da nake tafe da shi, da bai yi yunƙurin cutar da ni ba. Ni da nake da jarida mai tsada zuwa gare shi labarin yadda aka yi.
Na gaji da jin kalaman wannan makirar. Zuciyata za ta iya bugawa wallahi.
Amma it's like tana wata magana mai nuna ɗauke da wani labari a gare ni.
A'a, ba wani labari, ƙarya take yi. Kawai tana so ta ja ra'ayinka ne. Daga nan sai ta zarar da kai mugayen ƙudurinta. Wataƙila masa abokanta ya bata.
To amma ai bata san ina jin maganarta ba. To ta ya za a yi za ta yi ƙoƙarin jan ra'ayina alhalin ke ta kira ba ni ba?
A'a. Jidda fa makira ce, shu'uma ce. Ta yi tunanin muna tare ne kawai shi yasa ma ta kira. Don Allah ka share wannan batun nata. Kawai ni dai alfarmar da nake so ka min shine kar ka sake ku haɗu da ita ko ina ta kira ka. Idan kuma har ba so kake ta shiga tsakaninmu da kai ta raba kawunanmu ba.
Kar ki damu Fatima, tsakanina da ni da ke sai Allah. Ni ma fatana a gare ki, kada ki ɓoye mun komai domin na san za ta ci gaba da bibiyarki. Sannan duk kiran da za ta yi miki, ki yi ƙoƙarin yin recording ba don komai ba domin hakan ya zama hujja a gare mu.
Shikenan, baka da matsala da ni. Amma na ji kamar kana maganar zaka fita ko ka fasa ne?
A'a, yau fa ba inda za ni. Yau ranar ki ce, zan tsaya in taya ki aikin gida bayan mun gama kallon wannan fim ɗin. Na ga hakan zai sanya ki manta dukkanin abubuwan da ya faru a jiya. Daga nan kuma sai na ƙoƙarin ɗaukan ki, kin ga sai mu tafi wajen likita ko?
Doctor kuma? Waye ba shi da lafiya?
Ke nake so in kai, saboda Ustaz ya tabbatar min da cewar iya bincikensa ba ki da wata matsala da ta shafi mutanen ɓoye. Wa don haka ya tura ni ƙwara mu je mu ga likitan ƙwaƙwalwa, ba don komai ba domin tabbatar da ingancin lafiyarki.
Don Allah ka rabu da ni Kamis. Wai duk sai ka yaɗa wa duniya ka gaya musu cewar ba ni da hankali ne?
Calm down, calm down Fatima. Duk abin da nake yi ina yi ne domin samun farin cikinki. Don haka kada ki ɗaga hankalinki, kin ji?
Shikenan, ba damuwa.
Yawwa, Tima na ko kefa, ai na san ki da sauƙin kai. Ki ɗan yi min ɗan murmushin nan mana.
Gaskiya ka tsorata. Wannan ai wulaƙanci ne. Kawai ka zo ka samu hankon?
Wai ke banda da kin saba da rigingimu, me naki na firgita da kai maki arasin da hankon?
Kamar ka san ina neman ka labaran. Kawai sai ga ka kamar an jeho ka.
Wa kika taɓa kuma?
Wa ya taɓa ni dai zaka ce?
A'a, Jidda, ai na san ke dai ba dai a taɓo ki ba, sai dai ke ki taɓa.
Wanda ka ɗauke ni ne labaran?
Ai ke gaba ɗaya problem ce. Ki haɗu da ke ma matsala ne gaba ɗaya.
Ka bar wasa labaran, akwai matsala fa wallahi. Nema na ake ruwa a jallo kuma a station ɗinku ne. Ka taimaka ka min wani abu.
Ok, ko ke ce wadda wani mutum ya kawo ƙara kin damfara matar shi gwalagwalai?
Ni ce, amma fa shara aka mun.
Ke, kar ki ce fa za ki layance min, ni da ke kar ta san kar ne. Ki fito min a mutum domin ki san me za ki ba da wajen DPO ma kashe wannan kes ɗin.
Kana da matsala labaran. Ka san fa bana garin nan tsawon shekara 2, to ta yaya zan damfare ta?
Ke matsalar ki san kai. Kina so a taimake ki amma kina da hannun kutare. Ya kamata ki saki hannunki. Amma na riga na sani kina da masifar kuɗi. Amma in baki da buƙatar taimako na, shikenan sai kowa ya kama gabansa.
Ba za ka taimaka min ba sai na baka cin hanci, ka ƙyale ni kawai, dan ba kai kaɗai ba ne a gari.
Ok, tunda abin haka ne, dama su ɗin ma kai ƙare ki. Ki riƙe kuɗinki. Ina daga cikin wa'anda aka sa su neme ki. You are under arrest.
Kai ka isa kama ni ko mutum na kashe labaran?
Cikakken kamu ma kuwa wace ce ke? Uwata ce ke ko ƙanwata? Me haɗina da ke? A ɗau bariki kawai?
Ko haɗuwar ina ce, amma ai ka san na maka rana ko?
To ni ki ce ba maki rana ba mana.
Kai ka sani. Tun da dai yanzu ka matsa ka sa a yi maka oda ko na menene ni zan biya.
Ƙarya ne wallahi. Kin san ni na fi ƙarfin take away, don haka na ji kuɗin da kika damfara sama da miliyan 2. Ki ba ni 250 ko a wuce wannan labarin.
To ai kai ɗin ma ɓarawon ne. In ba haka ba 100,000, 50,000 fa kace. 50,000 wasa ce?
Hello? Na'am, officer. Eh, lafiya alhamdulillah. Ɗazu na kira ka ina ji baka ɗaga ba, na yi tunanin ko baka kusa da wayar ne. Eh, wallahi. Na ce ya batun yarinya, kun sami iyayenta kuwa? Ba ta gurin. A to ina tunanin ko tsorata ta yi bayan na bar gurin ita ma ta bar gurin. Wallahi ni na so in ɗauko ta in kawo ta. To amma gudun ƙasar rayuwa ta yanzu. Zai iya yiwuwa in ɗauko ta na taho hanya kuma iyayenta suna neman ta su ganta su ce sace musu iyalai. Ko kuma mutum ka ɗauko yaro ka taho da shi wani abu ya zo ya faru mutum ya shiga cikin wata matsala. Wannan dalilin ya sa na ƙyale ta wallahi. To Allah sarki, Allah ya bayyana iyayen. Ah, na ce ya batun Jidda kuwa? Okay. To ba damuwa, ai na san duk inda take, in dai tana cikin garin nan, to na san za a ganta. Oh, na san za ku kama. Ok, to ba damuwa officer, na gode, sai mun yi magana kenan. To shi kenan. Alright.
Ce ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Fatima, wannan wani irin wulaƙanci ne haka?
A kan me za ka ɗauke shi ka kai min shi kan gadona?
Ni na ɗauke shi, ni na ɗauke shi, kuma ni na kaisa saboda gidan ubansa ne.
Au, shaharar taka ta kai ka ka ɗauke shi ka kai min shi kan gadona don in ta muga mafarkai?
Fatima, ɗan naki? Ɗan naki kike gaya wa haka? Wanda kika ɗauki tsawon cikinsa wata 9? Kika ɗauki tsawon renonsa a kan cinyarki? Har na shekara 2? Shi kike cewa za ki mugayen mafarkai a kansa kamar wani sheɗan?
Ai gwada ma shedan, shi shedan in ne mishi a uziya zai tafi ya ban mun guri, amma wannan yaron muddin ko ma me zan mishi wallahi ba zai banni ba. Saboda haka a fitar da shi daga gidan nan ko kuma ni in fitar da shi da ƙarfin tsiya.
To wannan ne kuma kin yi kaɗan. Baki isa ba! Domin ba gidanki ba ne, gidan ubansa ne, babu inda zai je, yana nan daram kuma zai kwana a kusa da iyayensa.
Au, kana nufin saboda wannan yaron yau ka iya buɗe baki kake mun gori?
Na yi miki, zan iya miki ba abin da ya fi haka.
To yanzu me kake nufi kenan?
Ke kina nufin wai har zan zaɓe ki akan ɗana?
Zaɓi ya rage naka.
To na zaɓi ɗana.
Idan ku har ka zaɓe shi, to ni ko ba zan kwana a gidan nan ba yau.
Ki je duk inda za ki tafi. Wannan ba damuwa ta ba ne.
To amma dai ka san da sharaɗin iyayena akan aurenka. Babu yaji babu kai ƙara. Sai dai ka sake ni ka bani takardata domin ta zama min shaida.
Fatima. Fatima! Fatima! So nawa na kira ki? So nawa na kira ki? So uku ko? Ki je na sake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me faru kuma?
Wallahi wani irin mugun mafarki na yi.
Haba ke ma banda abinki, na ce duk yanda kika kai ga zaki dan kwanta saboda kin san matsalar ki, ki samu ki dan rinka yin addu'a. Kin koyi addu'a?
Wallahi na yi addu'a.
Okay, to shikenan. Ba komai, insha Allahu mafarkin alkhairi ne. Kin ji ko? Yanzu ina can in gaya miki na haɗa mana wani delicious. Ina gaya miki wani delicious wanda in kika ci saboda daɗi sai kunnen ki ya kusa cirewa. Taso mu je ki ji.
Kai ɗin za ka je ka yi girki bayan abincin naka ma da kake kamar an sa jakan magi da lemun tsami?
Waye gaya miki? In jiwa. Wancan karin ai ban gane yadda abubuwan suke ba, amma yanzu na yi kwas, na gane komai, na gane zaƙin magi, na gane ɗanɗanon lemon tsami da yadda zan saita tumatir a cikin girki. Ina gaya miki.
Wallahi ko ma me za ka yi, tunda dai wannan aikin ba naka ba ne ba, aikin mu ne mu mata. Wallahi ko me za ka yi mishi sai yayi wannan tsamu tsamu.
Ki daina wannan zancen, yanzu na kile akan girki. Taso mu je ki ci ɗanɗano sai kunnen ki ya kusa cirewa. Ina gaya miki taso. Tashi, taso mu je. Ki taso, a'a. Taso mu je dining table.
Ɗan waye, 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 ɗan waye.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da Allah malam, ina neman taimako.
Taimako kuma wani irin taimako?
Da Allah wayar ka zaka ara mun, zan yi waya. Na yi da wata za mu haɗa nan kuma waya na sai ya mutu.
Ba matsala shi.
Hello? Lalle Fatima wayanki yayi kauri. Hanni zaki saka a blacklist?
Jidda, wai me haka? Ki fita daga rayuwata don Allah.
Ai rayuwarki tamkar ɗakin kwana na ne. Ba ni da daman fita daga cikin sai ran da na samu madadinsa. Tun da dai ni ma ba mai taɓin hankali ba ce, balle na kwana a ciki.
Jidda, ki taka a sanu da rayuwa. Idan kin san farkonki, baki san ƙarshen ki ba fa. Wannan damar da Allah ya baki a rayuwa kike samun damar yin zalunci. To ki sani akwai ranar ƙin dillanci.
Fatima, ke baki isa ki min wa'azi ba. Don haka ki adana kalamanki. Mu tafi kan gundarin abin da za mu tattauna a kai. Kin gane?
To da wacce kika zo kuma?
Gobe mu haɗu da ke a Guest Palace ƙarfe 11 na safe. Akwai magana nake son mu tattauna.
Ƙarya kike wallahi. Mun wuce wannan gabar tuntuni. Baki isa ki dinga juya ni ba. Don haka sai dai duk abin da zaki ki yi, ba zan zo ba.
A'a Tima, abin da zan yi ba zai miki daɗi ba. Har yanzu a tafin hannu na yake. Don haka ki ajiye zafin kanki, ki zo mu daidaita mu karkare wasar haka.
Na gaya miki ba zan zo ba. Wannan shine ƙarshen bayani na da ke.
Allah ya kai mu, na gode.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Uwa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta bashi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya, da Allah ajabi cikin wanga rayuwa.
Zuwar za ka yi ne.
A'a, wannan wace ce nake gani kamar Jidda? Jidda, dama kina gari?
Kaga ta samu matsala. Sai mai gida.
Uce, damar ka ce ta ƙarshe, ya ake ciki?
Ga wuri ga waina.
To me kuke jira da ita? Tabbatar cewa kun kashe ta.
Na'am.
Duk wasu shaidu da za su nuna, tabbatar kun goge su.
Na'am.
Matuƙar an kama ku, kada sunan Maitama ya fito.
An gama oga.
If not, Sai ka manta cewa baka taɓa farin ciki a rayuwarka ba. This is my word.
Rabu da ita, zo mu tafi. Ku zo mu tsara cikin mu, zo mu tafi.
Ke, me kika yi musu? Ya sunanki?
Safina.
Safina, ina ne gidanku?
Yana da nisa.
Mu je ki kai ni gidanku. Me kika yi wa waɗannan mutanen suke son su yanka ki? Mu je to ki kai ni gidanku.
La ga abanmu.
Jidda. Da Allah abokina, baka gote ƙaramin yarinya a nan wajen bai yanzu yanzu?
Daidai lokacin da ku nan, ita ma ta yi nan.
Hello, officer. Yanzu yanzu nan na ga Jidda a bakin titi. Ah, ya kace yanzu na ganta mana, Jidda ce. Kuma bayan an riga an ce min ba ta nan, ba ta nan, ta yi tafiya ba ta gani. Officer, dan Allah dan Annabi officer ku taimaka. Wannan matar criminal ce. Ta cutar da ni, ta cutar da ahalina. Dan Allah ku kokarta. Ba komai, na gode officer. Na gode. Yanzu wannan ita ce mahaifiyar wannan yarinya kenan? So amma wannan ai ta fi min kama da 'yar duniya.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye? Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Uwa ke rainon ɗan da ta haifa, ta dafa ta bashi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Da Allah ajabi cikin wanga rayuwa, ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, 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 ɗan waye. Ku ringa Hakin da kai ɗanka ne, duk inda ya tafi tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata. Haƙƙi abin gudu wasu muke tabi kawai a duniya su kai gaci. Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Mu je.
Action.
Aikin banza, aikin wofi.
Kamis, ka mare ni saboda naman ɗan da na haife shi da cikina?
Amma da yake ɗin, ai baki sauke nauyin da yake kanki ba na haƙƙin ɗan da kika haifa. Ki kuma sake ma da saki gani, in sake dalle ki da wani marin.
Kina zuwa buɗe firji zaki sai ki fasa, sai ki irin tsaya wannan.
Action. Action.
Kina zuwa firjin zaki dan fara buɗewa, sai ki mayar da hannunki ki rufe shi a hankali.
Ku yi shiru da Allah.
Sai ki koma inda kike, sai ki tsaya, sai ki fara wayan nan. A timis ta kira ki. Roll.
Oke, ta kira ni?
Ok, kai ka kira ta ko?
Ita ta kira ta.
Ok, to kin ji.
Mu je action.
Ina zuwa, ina zuwa. Riƙe mun to.
Bari sa ta inda za ta yi zugin nan ko ana ji.
Ni da na tafi kiran Jidda ma gaba ɗaya. To, mu je. Mu je. Let's go. Roll. Roll.
Je ki ma.
Mu je.
Ta kira ki.
Sai kin fara aikin bakin ɗin wajen ba na gani.
Sorry, to bari in sai na dawo. Ok, ba a ce action ba ko?
Action.
Kai? Har ka samu ƙwarin gwiwar da zaka zo ka zauna muna magana kana sauraron mu?
Aikin banza, aikin wofi.
Kamis, ni kamara saboda na.
Yanzu Kamis, akan ɗan da na haifa da ciki na zaka ɗaga hannu ka mare ni dan na mare shi?
Kamis, ni kamara akan ɗan da na haife shi da ciki na?
Amma da ki. Ai baki sauke haƙƙin da yake kanki ba.
Kai kana ganin abun sai sa mata kake a nan gurin title da ke ɗauka.
What is wrong with you? Me yasa kuke mana irin wannan? Ko siyu muke kaga na yi balance ɗin nan, ai sai ka auna ka gani.
Mu je action.
Kamis, kamare ni akan ɗan da ni na haife shi da ciki na?
Na mare ki ɗin. Ai baki sauke haƙƙin da yake kanki na ɗan da kika haifa ba, wannan shine dalilin da yasa.
Baba, wannan abin ya tare mun wallahi tallahi.
To me ya kuma tun da kin tafi muna yin abin mu kuma kin ƙara mana magana.
Ai yayi.